وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci a cikin ci gaba da wannan shiri da yake zuwa tun a cikin azumi, kuma sakamakon ba mu koma karatuttuka ba, ya ci gaba da zuwa a yanzu bayan sallah. Wannan shiri da muka yi wa take da darasi daga rayuwar sahabbai, wanda kuma wannan zaman taken zaman shine innamal mu'minuna ikhwa. Innama, Allah ya ce sani dai kaɗai, almu'minun, su muminai, ikhwatun, ‘yan uwan juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin ‘yan uwantakar muminai kamar misalin jiki ne guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yanda idan wata gaɓa ta taɓu a cikin jikin, sai gaba ɗayan jikin ya ji zafi, wataƙila zazzaɓi ma ya kama shi. To haka mumini yake ga ɗan uwansa mumini. Mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini ne da sashensa yake tallafar sashi. Wanda irin wannan alaƙa ɗin, wannan ukhuwa islamiyya, al'ukhuwatul iman, za mu ga yanzu ta sane, babu ita a tsakanin muminai. Khasatan wa'anda kake ganin su ne Ahlus sunnati wal jama'a, wa'anda suke ganin suna koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga ba wannan alaƙar ta ‘yan uwantaka, babu ita a tsakaninsu. Wani lokacin abun mamaki da takaici, abin tada hankali, sai ka ga alaƙa ta soyayya da ‘yan uwantaka tsakanin wanda yake da'awar sunna da shi da wani ɗan bid'a, sai ga ta ma fi ƙarfi a tsakaninsa da wani wanda yake Ahlus sunna ne. Za ka ga ta kai ta kawo akwai wani sashi na Ahlus sunna da wasu ‘yan uwanka Ahlus sunna idan sun ganka tare da su, hankali zai tashi, su faɗa da kai, don me za ka yi alaƙa ko kai ‘yan uwantaka da wa'annan Ahlus sunna. Amma da za su ganka kana alaƙa da wani ɗan bid'a, ɗan Tijjaniya, ɗan faira, ɗan shi'a, ɗan kaza, sai ka ga ba za su nuna ɓacin rai ba, za su nuna tashin hankali da damuwa kamar yadda suka nuna ta lokacin da suka ganka da wancan wanda sun yadda Ahlus sunnati wal jama'a ba ne. Za a ga saboda wannan rashin ‘yan uwantakar, haƙurin da wanda yake da'awar shi Ahlus sunna ne yake iya yi da ɗan bid'a, sai ga baya iya yin sa da ɗan uwansa Ahlus sunna, wanda ba haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu ba. Ku biyo ni mu je cikin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi da'awa tsawon shekara 13 a garin Makka, babu abin da yake kira zuwa gare shi sai tauhidi. Kiran da yake zuwa ga tauhidi ya jawo masa baƙin jini, aka dinga faɗa da shi, aka riƙa cutar da sahabbansa da duka da zagi da sharri, kawai saboda sun ce za su bauta wa Allah shi kaɗai, saboda kawai sun ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shi ne Allah. Wannan ya jawo dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya tafi garin Madina. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina, shekara ɗaya ta zo ta wuce. A shekara ta biyu bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin Abu Sufyan ya taho da kayan kasuwancin mutanen Madina daga Sham, kuma zai zo ya wuce mutanen Makka kai daga Sham, kuma zai zo ya wuce ta Madina ya tafi garin Makka. Wannan kuma itina wa Annabi da sahabbai dukiyarsu da aka ƙwace musu lokacin da za su yi hijira, da zaluntarsu da mutanen Makka suka yi, da kuma kasantuwar suna cikin yaƙi a tsakaninsu, Annabi ya kwashi Wasu tsirarun mutane su 317 da zummar a je a tare wannan kayan kasuwanci na Ƙuraishawa a maimakon dukiyar muminai da suka ƙwace musu lokacin da suka kore su daga garin Makka. Wannan labari ya iske Abu Sufyan, shi kuma ya tashi ɗan aike ya tura wa mutanen Makka. Mutanen Makka suka yi shela, suka tattara sojoji 1000 suka fito don ba wa kayansu kariya. Abu Sufyan ya ci gaba da makida irin ta bafatake, Annabi yana neman sa, ya silale ya guje wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da su kuma kafiran Makka sun fito da sojoji 1000 a ƙarƙashin jagorancin su Abu Jahal, su Utba bin Rabi'a da sauransu. Saboda haka Abu Sufyan ya ƙara tura musu cewa su koma, yanzu matsalar ta warware, ya guje wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wasu daga ciki suka ce a koma, Abu Sufyan ya ce ba za ta yiwu ba, sai mun je har filin Badr mun nuna wa Muhammadu bai isa ba don kada wani Balarabe ya ƙara raina. Wannan ne ya jawo suka taho, suka zo filin Badr, ga su da sojoji 1000, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da soja 317. Wannan ne ya haifar da yaƙin Badr. Lokacin da aka zo yaƙin Badr, Mus'ab bin Umair yana ɗauke da tutar musulmi. Ɗan uwansa Abu Aziz, uwarsu ɗaya uba ɗaya, yana sahun mushrikan Makka. A daidai lokacin da tutar mushrikan Makka mai riƙe da ita da aka kashe shi, shi wannan Abu Aziz ɗan uwan Mus'ab bin Umair shi ya ƙara ɗaukan wannan tuta. To a nan wajen kaga ga ‘'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, Mus'ab a sahun musulmi, Abu Aziz a sahun mushrikai. Me ya faru? Mu koma kamar yadda Muhammad bin Ishaq ya ambata, Ibn Hisham ya ambata a cikin sira, Alhafiz Ibn Kathir shi ma ya ambata a cikin Albidaya wan Nihaya, haka sauran malaman tarihi suka ambata, kamar yadda Ali bin Muhammad bin Muhammad As-Sallabi shi ma a hafizahullah ya ambata. A Ibn Ishaq yake cewa wa haddasani Nabihu bin Wahbin akhu bani Abdiddar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, hina aqbala bil usara, lokacin da aka kawo furzunonin yaƙin Badr, farraqahum bayna ashabihi, ya raba su ne wa sahabbansa. Bayan an kawo su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara da sahabbansa ya kashe su ko ya za a yi. Umar ya ba da shawara kawai kowa a bashi ɗan uwansa ya kashe shi. Sayyidina Abubakar ya ba da shawarar cewa ya Rasulallah, ‘'yan uwanka ne na jini, kawai ka ba su dama su fanshi kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata ga shawarar Sayyidina Abubakar, wanda a ƙarshe Allah ya nuna shawarar Umar ita ce daidai. To bayan dai Annabi ya karkata ga shawarar Abubakar radiyallahu an, sai ya raba wa'annan fursunoni ga sahabbansa. Shine a nan wajen yake cewa wato farraqahum bayna ashabihi. Wa qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bil usara khaira, ya ce ku kyautata wa wa'annan fursunoni na hannunku. Qala wa kana Abu Aziz bin Umair bin Hashim, Abu Aziz bin Umair ɗan uwan Mus'ab bin Umair bin Hashim, Akhu Mus'ab bin Umair li abihi wa ummihi, ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, fil usara, yana cikin wa'annan fursunonin yaƙi. Ƙala faƙala Abu Aziz, ga Abu Aziz yana ba da labari, sai ce marrabi akhi Mus'ab bin Umair, sai ɗan uwana Mus'ab bin Umair ya zo giftawa ta gurina, wa rajulun min al-ansari ya asiruni, wani mutum a cikin mutanen Madina yana hannunsa a matsayin firzina. Da Annabi ya raba fursunonin, sai na faɗa cikin kasan wannan mutumi, mutumin Madina, ina matsayin bawa a hannunsa. Kawai da Mus'ab ya ga ɗan uwansa Abu Aziz bin Umair a hannun wannan mutumin Madina wanda shine Abul Yasar, kawai sai Mus'ab sai ya ce shudda yadaika bihi, shudda yadaika bihi, kamar so yake ya ce wato ainihin kamar so yake ya ce Allah ya taimake ka, ka samu garaɓasa, Allah ya taimake ka an ƙarfafa hannunka da shi, bi ma'ana ka samu dukiya. Sai ce shudda yadaika bihi fa inna ummuhu zatu mata'in. Ka kula kar, kaman yana so ya nuna mar ka kula kar ka ɗaga ƙafa in za a karɓi fansarsa, uwarsa mai kuɗi ce, ka zuba ba musu kuɗi. La'allaha tafdihi minka, wataƙila ta nemi ka fansar mata da shi, ta nemi fansarsa daga gare ka. Haka ya gaya mar lokacin da ya faɗi wannan maganar. To shi mai Abu Aziz ya ce, sai Ibn Hisham numfasa sai ya ce wa kana Abu Aziz sahiba liwa'il mushrikina bi Badrin ba'da Nadr bin al-Haris. Bayan an-Nadr bin al-Haris an kashe shi, Abu Aziz shine ya karɓi tutar mushrikai. Sai ce falamma qala akhuhu Mus'ab bin Umair, lokacin da ɗan uwansa Mus'ab bin Umair ya ce li Abil Yasar, ya ce wa Abul Yasar, ice wa huwa allazi asarahu, shine wanda ya riƙi ya same shi a matsayin firzina. Ma ƙala, lokacin da ya gaya mar abin da ya gaya mar cewa shudda ya daka bihi, ƙala lahu Abu Aziz, sai Abu Aziz ya ce da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya Mus'ab bin Umair, sai ya ce da shi ya akhi, ya ce ya kai ɗan uwana, hazihi wasatuka bi, ya ce wannan shine abin da kake wasici da shi a kaina, wannan shine abin da za ka faɗa a kaina, zigawa kake yi ma a kaina kada a sassauta mini. Faƙala lahu Mus'ab, sai Mus'ab ya ce da shi, Abu Aziz uwa ɗaya uba ɗaya, sai Mus'ab ya ce da shi innahu akhi dunaka, Abul Yasar shi ne ɗan uwana ba kai ba. La ilaha illallah, subhanallah, wallahu akbar. Mus'ab bin Umair yake gaya wa Abu Aziz uwa ɗaya uba ɗaya, tunda bai musulunta ba, ya ce kai uwa ɗaya uba ɗaya ba kai ne ɗan uwana ba, Abul Yasar wanda babu alaƙar da ta haɗa mu ta jini sai ta imani shi ne ɗan uwana, in ji Mus'ab bin Umair. In ji Mus'ab bin Umair. Wannan baya tarjama ma a aikace faɗin Allah innamal mu'minuna ikhwa. Wannan baya nuna ma abinda Allah ya gaya wa Annabi Nuhu lokacin da ya ce da Allah, kamun alkawari za ka tseratar da ahalina daga ɗufana. Allah ya ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce baya cikin iyalanka Mutumin banza ne. A wajen Allah subhanahu wa ta'ala, alaƙar da ta ke da girman muhimmanci a gurin Allah ita ce alaƙa ta imani, al'ukhuwa al'imaniyya, ukhuwatul iman, al'ukhuwa al'islamiyya. Amma yanzu haka muke? Ba haka muke ba. Za mu iya kyautata alaƙarmu da ‘'yan uwantakanmu da ɗan bid'a, mu lalata alaƙarmu da ‘'yan uwantakarmu da ahlus sunna. Za mu iya sakin fuska da wasa da dariya da ɗan bid'a, mu turɓune wa ahlus sunna fuska. Haka muke rayuwa. Mutum zai iya rayuwa da arni, ya sakan fuska, ya marwalwala, amma ya murtuke wa ɗan uwansa musulmi fuska. Kai wani lalataccen musulmin ma, matsiyaci, in na ce matsiyaci ina nufin muflis, wanda baya da matsiyacin lahira, wanda za a je lahira ya tarar da aikinsa lalataccen aiki, sai ka ji yana cewa wai arna ma yanzu wai sun fi amana. Abin da yake so ya ce ma, shi zai gwammace ya ɗau amanarsa ya danƙa wa arne fiye da ɗan uwansa musulmi. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah yana cewa: ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamila min al-ghayz qul mutu bighayzikum. Allah yana cewa: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah yana cewa: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma za ka tarar da wani musulmi mai da'awar musulunci, mai da'awar imani, sai ya kalli tsabar idonka sai ya ce ma, ai yanzu arnan ma yanzu ma sun fi musulmin yanzu ma wato ainihin amana, sun fi musulmi kaza, sun fi musulmi kaza. Ka kalli Mus'ab bin Umair, ɗan uwansa li abihi wa ummihi, ya kalli tsabar idansa ice: lasta akhi, ba kai ne ɗan uwana ba. Ice Abul Yasar shine ɗan uwana. Saboda me? Saboda suna gabatar da musulunci akan komai. Shi isa Sheikh Ali bin Muhammad bin Muhammad As-Sallabi yake cewa: kana Mus'ab bin Umair hamilu liwa'il muslimina wa kana akhuhu Abu Aziz bin Umair fi saffil mushrikina. Ice thumma waqa'a asiran, sannan sai aka kama Abu Aziz a matsayin furzina fi yadi ahadil ansari, sai kasance a hannun ɗaya daga cikin mutanen Madina. Faƙala Mus'ab lil ansari, sai Mus'ab yake ce da wannan mutumin Madina: shudda yadaka bihi, shudda yadaka bihi. Allah ya bi ma'ana an cika hannunka da shi. Wata magana ce dai so yake nuna ma marfa a ya sunansa, ka fa samu dukiya fa. Fa inna ummuhu zata mata'in, duk uwarsa fa mai kuɗi ce. Faƙala Abu Aziz, kawai sai Abu Aziz ya kalli ɗan uwansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Mus'ab, ya ce: ya akhi, ya kai ɗan uwana, hazihi wasiyatuka bi, wannan shine abin da kake ba da wasici da shi a kaina. Faƙala Mus'ab, sai Mus'ab ya ce: innahu akhi dunak, shi Abul Yasar shine ɗan uwana dan shine musulmi, dunaka koma bayan ka kai da muke uwa ɗaya uba ɗaya, dan kai ba musulmi ba ne ba. Sai a Sheikh Aliyu Sallabi sai ce: tilka kanat haqa'iq, Wannan ita ce haƙiƙar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya matsa gaba sai ya ce fa'izal aqidatu hiya asiratun nasabi wal qarabati. Ice sai gashi alaƙa ta aƙida ita ce abin da sahabbai suke fifitawa fiye da alaƙa ta jini da alaƙa ta dangantaka. Wahiyar ribatul ijtima'i, wannan alaƙar kuma ita ce ribat, abin da yake tattare duniyar musulunci ya dunƙule ta guri guda. Amma aka ce alaƙa ta jini ita ce za a ringa kalla ba wannan ba, to wani ai bai da alaƙa da wani alaƙa ta jini. Amma idan aka gabatar da alaƙa ta musulunci ta addini, sai ga ina nan Bahaushe ko ina nan Kanuri, amma ina kallon mutumin da yake Cana a matsayin ɗan uwana. Ina ganin mutumin da yake a Mexico a matsayin ɗan uwana. Ina ganin mutumin da yake Canada da mutumin da yake Chile da mutumin da yake Australia a matsayin ɗan uwana. Saboda me? Kawai saboda shi musulmi. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya sa mu mu ringa yin addinin gaskiya, ya sa mu muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ina yi wa ‘'yan uwa barka da sallah, idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.